أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأزواجه وذريته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kullum ana ta maganar sanyi, infection, gonorrhea, wane ne wane ne, kamar yadda muke ta magana, wanda mafi yawan mutane yanzu wannan matsala ita ce take damun su. Menene to wai yake musabbabin kawo wannan matsalar? Akwai ababe da dama wanda su ne ummul aba'isin samun wa'annan lalura. Kamar yadda muka yi muku alkawari a baya, insha Allahu rabbi za mu kawo muku sabab da yake kawo matsala, a kauce ma sababin za a zauna lafiya, sannan kuma a gaya muku maganin. So wannan tsari mun tsara shi ne saboda ya zamanto mutane sun faɗaka, ba wai sai ciwon ya kama mutum sannan za a ce mishi ga abin da zai amfani da shi ba. A'a, wasu hanyoyi ne ya dace ya rigakafi domin rashin kamuwa da wannan cuta, da kuma abin da ya shafi ababen da suke kawo waɗannan cututtuka domin a kiyaye su. So za mu yi ƙoƙari ne mu fara da shi ta wannan lalura ta infection, wanda ita ce gama gari, wadda kusan kashi 60 cikin 100 na al'umma da wahala kaɗan latsa ka ji mace ko namiji ba su da wannan lalura. To ita wannan lalura akan ɗauke ta a bayi, musamman maza da mata gaba ɗaya. Idan aka yi rashin sa'a mutum ya je bayan gida kuma yana da wannan lalura, ya tsuguna ya yi fitsari, sannan kuma kai ma da ka zo, shi yasa ake son idan ka zo za ka shiga ban ɗaki, wato ka je da ruwa mai ɗan dama wanda za ka kwara inda wato wani ya tsuguna domin kawar da wasu cututtuka. To wannan ana musharaka, mace da namiji suna iya ɗauka a bayi wajen zagayawa, wajen fitsari da sauransu. Amma wa'anda yake ma illa matuƙa gaya, wanda kuma su ne suka fi cutuwa, sanyin nan yana hana su haihuwa, sanyin nan yana rikita musu al'ada, sanyin nan wato yakan ɗauke musu sha'awa, sanyin nan yakan ɗauke musu ni'ima, ai ta samun matsala a zamantakewan gidan aure. To su ne mata, wanda idan sanyi ya riga ya kama mace to an samu matsala. Shi yasa muke ba da shawarwari iyaye wato da suke da 'yan mata da yara su yi ƙoƙari tun yaransu suna ƙanana su yi ta ɗaukan mataki na daƙile wannan cuta, domin kar ya zamanto ta ta'azzara ta daɗe a jikin yarinya, sai an zo an yi aure a ta samun matsala. A tambaye ta ba kya son shi ne, ta ce tana son shi ne. To menene ta ƙi faɗa? Ya kamata iyaye ku jawo 'ya'yanku a jiki tun suna ƙanana, ku san matsalolinsu, ku san ta yadda za ku daƙile abubuwan da ke damunsu. Za ka ga mace tana son mijinta, yana son ta, amma an zo wajen saduwa ta ƙi, a yi ta fama saboda raɗaɗi da zafi da take ji, ta ji gabanta kamar ana watsa mata ruwan tarugu ko wani abu in dai mijinta zai kusance ta. To kuma shi wannan kusanta shine kusan rabin auren, ko in ce kashi biyu ma bisa uku, domin shi yakan kawo natsuwa da kuma ƙara danƙon ƙauna. To ga ababen wanda za ku duba su ne suke assasa wannan cuta a jikin mata musamman. Da farko, wato barin pant ya yi datti, pant ɗin ɗan wandon da kuke sa ɗan tohi, barin shi ya yi datti a jikin mace bata canza ba, so yakan haifar da infection. Wato rashin sanya pant ɗin kuma shi ma kanshi, mace ta zamanto ba ta sa pant, sai dai ta sa underwear ko wani abu haka, ko kuma wasu da za ga sun ɗauki wata ɗabi'a ta sa shornika wanda yana da iska da sauransu, duk da wannan ma akwai wata mahangar ta wannan. Amma rashin sa pant gaba ɗaya, mace ba ta sa pant a jikinta, shi ma yana causing, yana assasa mata abin da ya shafi sanyi infection. Kuma da sannan da sa pant ɗin a jiki, pant ɗinki kin san bai bushe ba, ko kuma yana jikinki ya ɗan samu jiƙewa, ko wani abu ya fito daga cikin jikinki, ko farar ruwan nan da muke magana ya fito, ko wani abu dai, kawai ki bar shi a jikinki kuma kin san ya jiƙe, maimakon ki cire ki canza wani, to shi ma yakan kawo infection a jikin mata. Sannan kuma ana son mace ta zamanto tana canza pant ɗinta, ba koyaushe pant ɗaya ba. Sannan idan ma pant ɗin ba su da yawa, idan kika wanke, ki daina ƙoƙari wai ana shanya su menene saboda kunya ko na eh haka ne, amma a yi ƙoƙari a shanya su a rana inda rana za ta gasa su. Ina fata an fahimta. A'a, ba a jiƙen ba kuma a sharkaf da sunan gurin inda aka wanke su da sauransu. Ya kamata a ce mace a cikin gidanta akwai wani guri da ta ware wanda rana zai riƙa dukan wa'annan pant ɗin. Ba dole sai mutane sun gani ba. Ke mai dabara ce, kin san yadda za ki yi. Abin da yake ƙara kawo infection akwai yawan tsarki da ruwan sanyi. Mun gaya muku kwata-kwata yin tsarki da ruwan sanyi yana da illa a mace. Shi yasa wanda suka waye suka gane suna da flask ɗinsu ma na bayi, wanda duk lokacin da za a je tsarki za ka ga an ɗibi wannan ruwa mai ɗan ɗumi an yi tsarki da shi. To yin tsarki da ruwan sanyi yakan kawo infection. Sannan kuma da rashin yin aski. So da yawa ko a addini an gaya mana guraren da ya kamata masu datti ne masu kuma najasa ne mu kau da su. Wanda akwai askin gaba ɗin da hammata da sauransu. So rashin yin aski a kan lokaci, kan lokacin da ya dace yakan kawo infection. Sannan kuma yawan yin askin akai akai shi kuma matsala ne. Shi yasa aka ce duk wanda ya kwana 40 bai kaza, to kun ga akwai hikima a ciki. Yi akai akai kuma yakan kawo matsala. Wannan ma matsalar daban ce za mu zo a kanta, amma akan so mutum ya riƙa aski. Wasa da gaba. Mutanen da suke da ɗabi'ar istimna mata, to in kika yi wasa da gabanki, wasa da gabanki ya daɗe, daga baya kika zo kika yi aure ko wani abu haka, to yakan haifar miki da mummunan infection. Saboda haka sai a kiyaye. Sannan yawan cin ɗanyen albasa. Haka nan kawai ke kin mai da ɗanyen albasa kamar goro, sai dai ki yanko ta ki yanka abu karas karas karas. Yawan cin ta ba wai kuma cin ta ba, a'a, yawan ci aka ci. To shi ma yakan kawo infection. Sai yin tsarki kuma da ruwa mai zafi ba mai ɗumi ba. A fahimta, ruwan ɗumi, in aka ce ruwan ɗumi ba mai cutarwa ba ne. Kowa ya san ɗumi ya san zafi suna da bambanci. To yawan yin tsarki da ruwan zafi shi ma kuma yakan assasa wannan matsala ta infection. Yawan yin amfani da maganin mata mara kan gado. Allah sarki mata, sannunku da ƙoƙari. Allah ya muku albarka, ya shirya mana da ku, ya gyara mana ku, ya azurta mana ku. Wato mata abin tausayi ne wallahi, ga su da rauni, sai dai wani lokaci akwai iya shege. Amma duk ƙoƙarin nan da suke a kan maza suke. Baiwa Allah, duk abin da aka zo aka ce mata na mata ne, habam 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 ham, saboda an ce na mata ne za ta sha ta samu ni'ima ta burge mijinta. To ki kiyaye, ba komai ba ne za a je a jibgo miki a ce maki maganin mata, ki ta ɗirka ko kuma matsi, a ta jibgo muku magani ga yanan kala kala, ku ta matsa a gaban ku. A kiyaye. Yanzu duniya ta buɗe, global duniya ta dawo guri guda, ilimi ya yawaita. Inda an yi irin wannan abubuwa yanzu an da Islamic medicine ɗin ma yanzu an gyara shi, an zamanantar da shi, an yi karatu yanda wa'ancan suke karatu. Alhamdulillah masu Islamic abin su ma yanzu sun yi karatu. Ina ba da an yi bincike sosai sannan ake ba al'umma magani. Allah ƙara muku albarka masu magani, masu bincike, kuna sanar da mu muna sanar da mutane. Kuma Allah ƙara muku ilimi mai albarka. To amfani da maganin mata barkatai shi ma yakan kawo infection. Daɗewa akan po, a sa yarinya ta daɗe akan po tana mama na gama, mama na gama, kina can kina harkokinki, to tun tana ƙarama zai haifar mata da infection. Kuma ko namiji ne, ba maganar mace ba. Wannan matsalolin tana nan a gidajen mutane da dama. Yaro ɗan ƙarami tun yana ɗan shekara 2, 3 ya za a ajiye shi a po ya kai minti 15, 20 yana ya gama amma a ƙi zuwa a wanke mishi. A kiyaye da wannan sosai, yakan kawo matsala. Ko kuma a je kan toilet a zauna, irin masu chatting kan toilet ɗin nan. Ka ɗauki waya kana ta chatting kana kan tukunyar masai, shi ma yakan kawo infection.
Sai a kiyaye. Sannan rashin shan iska akai-akai, don kuma an ce mace ta sa pant da kaza kuma ta kunshe kanta kullum cikin kunshewa. Ana so kuma lokaci akwai lokacin da ake son saraha na iska. Ina fatan an gane. To wannan shi ma sai a kiyaye. Musayar tufafi musamman ga mata suna da wannan. Kaga wannan ta ɗauki pant ɗin wannan tasa, wannan ta ɗauki brassiere wannan tasa, wannan ta ɗauki wandon wannan tasa. A kiyaye wajen canjin tufafin nan, zaki je ki ɗaukar ma kanki maɗoro mato. Allah ya sa mu dace. Sannan saduwa da wanda yake da cutar. Idan mace tana da cutar, mutum ya jima'i da ita, to shi ma sai ya same shi. Sai dai nashi ba lallai ba ne ya zama nata. Shi yasa in za mu baku magani muke cewa ba yadda za a yi mace ta sha maganin sanyi miji bai sha ba. Ko asibiti kika je sai an baki wannan sharaɗin. So ya kamata a kiyaye. Sannan jinnu, cutar jinnu, musamman jinnul ashik, suna saukan ma da mace infection, kuma infection ɗin ma mai tsanani wanda bai jin magani. So wa'annan hanyoyi kaɗan ke da muka kawo muku wanda suke abbaba muku wannan ciwon sanyi na infection, to kuma barinsu shine zaman lafiya. Da fatan Allah shi datar da mu. Kar a manta da subscribing na wannan channel mai albarka, da sharing ɗin shi da comment ɗin shi. Sai mun haɗu kuma a wani makon. Ma'assalam.